To, yanzu daga ina ma zan mu fara? Ga AES, ga miliyar 15 na sarki, ga 'yan ECOWAS sun je sun yi taron raba kuɗi da sunan yaƙi da ta'addanci. To, assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, da fatan ba ku saurari abin da na ce ba, alheri ya kai muku. Taron ƙasashen ECOWAS sun hiddo bayani da daga ƙarshe na shugabanni, sannan kuma wannan satin sai dai ku yi haƙuri da mutum da cewa taron shugabannin ƙasashen AES shine zan mu yi ta yi muku bayani da miliyar 15 da aka ce sarkin garin Namaro ya ba da tallafi ga asusun gina ƙasa, Fonds de Solidarité, sannan kuma da taron ministrorin kasuwanci wanda jiya Prime Minister na Niger Ali Lamine Zeine ya buɗe wannan taron, da sauran labarun ƙasashenmu. Kamar dai abin da ya yaɗu a cikin amma réseaux sociaux, kuma musamman ma tsakanin mu 'yan Niger, ake maganan cewa chef de canton, sarkin garin Namaro, ya ba da miliyar 15 ga Fonds de Solidarité. Miliyar 1 miliyan 1000 ce kenan, miliyan 1000 so 15 aka ce sarkin nan ya bada. Menene gaskiyan abun nan? Yana da kyau 'yan Niger kowa ya sani. Sarkin Namaro shine ya ɗauki jagorancin tantamnawa da manyan kamfanoni wanda suka yarda da su riƙa ba da kashi 1 a cikin kuɗaɗen da suke yin kasuwancin su, a cikin kenan jarin su ko kuma riban su. Kashi 1 za su riƙa badawa manyan kamfanoni. Shine ya zo ya jayo hankalinsu kuma suka yarda wannan miliyar 15 kin zata zamanto kuɗin da Niger zata riƙa samu ne a kowace shekara daga wa'innan manyan kamfanonin, na kashi 1 cikin ɗarin da za su riƙa badawa. Kenan ba sarki Namaro bane ya hidda zazarumin kuɗin nan ya je ya bada, a'a, shine da ya jagoranci sasantawa da wa'innan kamfanonin na ƙa'ida da aka hiddo daga fadan shugaban ƙasa na cewa da manyan ma'aikata da kamfanoni su riƙa ba da kashi 1 na salaire su ko na kasuwancin su. Shine sarkin Namaro ya jagoranci wannan abun. Kenan shine yasa aka hiddo aka jinjina mishi da wannan ƙoƙari da ya yi. Wannan shine hakikanin miliyar 15 kin sarkin garin Namaro. Sannan kuma cikin son ƙasa, cikin tallafa ma ƙasa, mun gani kamfani da ake kiran shi kamfani Entreprise More sun ba da moto inji guda 150 ga sojawanmu, musamman ma a yankin Tera, don a kula da tsaron hanyoyi da sauransu. Wannan jinjina ce a ce kamfani ɗaya sun zo sun ba region kinsu wannan ƙoƙarin. Abu ne da muke kiran kullum a Nijar kinmu na cewa mu tashi mu kama mu tallafa ma ƙasarmu. Ku diba kwanakin baya da ƙasar China ta zo ta ba Grand Mosque amma climatiseur ɗaya, ta gyara wasu biyu. Amma yanzu ga nan kamfani ya ba da inji guda 150. Kenan mu muna iya tallafa ma kanmu ba tare da mun karɓi wani taimako na wulaƙanci, na ƙasƙanci daga wasu ƙasashe. Kawai bambancin abun shine na cewa shugabanninmu da mu 'yan ƙasa mu riƙa yin tunani. In su shugabanni an kawo musu taimako daga wasu ƙasashen waje na ƙasƙanci, su riƙa cewa ba su so. Ba wai mu riƙa tunanin kamar wai ai la yaruddul khaira illa shaitan. A'a, ba komai ba ne na kyauta da ake baka alheri ne, wani ban ana baka abu ne dan an rena ka. Kafin mu yi maganan bayanin da taron shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yi, to sai mu yi maganan da farko taron shugabannin ƙasashen AES wanda za a yi shi a Bamako daga wannan satin, idan yau kenan ranar 16 har zuwa ranar 23 ga wannan watan. Garin Bamako za ta zamanto tana karɓar manyan baƙi kuma ana yin taro. Daga ranar 15 tun jiya da yau ranar 16 da ranar 17 da ranar 18 akwai taro na manyan ma'aikata na kowane fanni, tsaro, bunƙasa arziki da diplomasiya, wanda za su yi su hiddo matakai na ƙarshe wanda za a je kuma a ba ministrori. Ranar 20 da ranar 21 na wannan watan na Disambar ministrori za su zamna duka gaba ɗaya, ministrorin kuɗi, ministrorin diplomasiya, ministrorin tsaro, su ma za su yi taron su don a kawo musu rahoton ƙarshe wanda wa'annan manyan masanan suka yi, don su ma su ƙara tantancewa abin da za su kai ma shugabannin ƙasa. Sannan ranar 22 da ranar 23 shine ranar da za a sa wasali a bisan duka rubutu wanda alƙalami zai bushe, musamman ma a diplomasiya mai ƙarfi wanda ƙasashen AES za su yi zancen bankin AES. Ta yi a lokacin wannan taron, in dai komai ya tabbata, za su je su kansu shugabannin siège, headquarter na bankin bunƙasa arzikin AES. Muna fatan zan mu ga wannan surprise kin, sannan kuma da manyan ƙararai wanda su ne shugabannin za su yi. To Bamako kenan tun daga yau kenan har zuwa ranar 23 ga wannan watan a shirye take Ta karɓi manyan baƙi, kuma dan abu ne na cikin tarihin tafiyan AES wanda zai wakana insha Allah a wannan satin. Muke fatan a yi wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, shugabanninmu da duka tawagogi su zo lafiya su koma lafiya, kuma insha Allah mu ji alheri na alfahari daga wa'annan shugabannin bi iznillah. Daga taron shugabannin ƙasashen ECOWAS sun hiddo bayani mai muhimmanci, kamar yadda kuka ji wata 'yar ƙaramar murya ta ce 'yan ECOWAS sun yi taron raba kuɗi. To kusan dai haka ne, tunda a cikin rahotannin da suka yi na fasalin yaƙi da ta'addanci, suka jinjina ma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu na ƙoƙarin da ya yi a yaƙi da ta'addanci a cikin Nijeriya. Daga bakin wannan ECOWAS kenan suka yi bayani. A cikin wurin aka wurin da aka ce akwai wasu ƙasashe wanda ya kamata a tallafa musu nan da nan cikin gaugawa don suna buƙatan kuɗi su yi yaƙi da ta'addanci, tunda suna da matsalan tsaro. A cikin waɗannan ƙasashen akwai ƙasar Benin, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Ghana, ƙasar Nigeria da ƙasar Togo. Waɗannan ƙasashen guda biyar, kwamishin na ECOWAS suka ce a hidda musu zazarumin kuɗi cikin gaugawa na dala miliyan 2.850 a ba kowace ƙasa don ta je ta ƙarfafa tsaro da yaƙi da ta'addanci. Har yanzu kuma cikin maganar tsaro, cikin bayanin ƙasashen ECOWAS suka yi suka ce yana da kyau yanzu da su ƙara haɗin kai tare da ƙasashen AES don a haɗa ƙarfi da ƙarhe don a yaƙi da ta'addanci. Mun san da cewa mu shugabanninmu dai kam na ƙasashen AES da gaske suke cikin wani yaƙin da ta'addanci, da fatan su ma wajejen su shugabannin ƙasashen ECOWAS za su kama a haɗa hannu da hannu, tunda tabbaci ne in dai mun haɗa ƙarfinmu da mu da AES da na ECOWAS, dole ne in dai an yi shi da gaske da niyyar kirki za a cimma duka wani ta'addanci da ya addabe mu. Sannan kuma suka yi maganan wurin abubuwa na gaugawa wanda ake tallafa ma ɗan adam, suka ce sun ba da umarni daga kwamishin na ECOWAS su gaggauta su hiddo duka abubuwan da ya kamata, ko na kuɗi ne ko jirage ne ko kuma na ma'aikata ne, da a yi gaugawa a hiddo da mutanen garuruwan ECOWAS wanda suke cikin wahala a Libya da ƙasar Algeria. Da fatan zan mu ga wannan abun shi ma ya fara, a hiddo duka 'yan uwanmu da suke wahala a Libya da Algeria ma musamman. Zancen kuma duka bayanin ƙasashen ECOWAS, da farko suka jinjina zaɓe wanda suka ce an yi shi a ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Guinea Bissau. Na Cote d'Ivoire shi kenan an yi shi, an ba Alassane Ouattara shugabancin shi na karo na huɗu. Amma Guinea Bissau an yi zaɓe, suka ce an yi zaɓe ne na kirki kuma free election ne aka yi, amma natijan zaɓe an yi juyin mulki, bata hito ba, kuma sun manta da ita. Suka ce dai amma yanzu maganan Guinea Bissau wai suna jan kunnen sojawan nan da su ƙara haɗa kwamiti na 'yan ƙasa gaba ɗaya wanda zai tabbatar da cewa an gaggauta dawowa da demokarasiya a Guinea Bissau. Suka ce idan sojawan nan da suka yi juyin mulki a Guinea Bissau ba su ji maganar ECOWAS ba, a lokacin nan sun yi tunanin su sa musu hukuma. Ku dai bambancin Guinea Bissau da bambancin Benin. Idan mun dawo, wanda ECOWAS ta ce ta yi Allah wadai da juyin mulki da aka so a yi, kuma suka jinjina ma shigan sojawan ƙasashen ECOWAS, musamman ma Nigeria, Ghana, Sierra Leone da Cote d'Ivoire da Faransa, wanda sun ƙi faɗi, wanda suka je suka yi ta bumabumai har yanzu ba su ƙare ba a Benin. Daga Gambia suka ja kunnen tsohon shugaban ƙasar Gambia, idan kuna kire, Yahaya Jammeh, wanda yanzu yana gudun hijira, yana zama a ƙasar Guinea Bissau. Kwanakin baya hito ce yana shirin komawa Gambia. ECOWAS suka ja mishi kunne, suka ce ya daina irin wannan tunanin, tunda komawa shi tana iya tado wata tarzoma a Gambia. Daga Guinea Conakry mun gani General Doumbouya ya ce zai shirya zaɓe ranar 28 ga wannan wata na Disamba. To ECOWAS ta ce za su aika mishi kwamiti wanda zai kula da zaɓe, wanda za su tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya. Amma muna tabbatar muku da cewa zaɓen da za a yi shi na Guinea Conakry tabbaci ne General Doumbouya shine zai ci abin shi. Idan mun dawo ƙasashenmu na AES, a Niamey an yi jiya taron ministorin kasuwanci da masana'o'i. Cikin wannan taron, wanda shi da kanshi ne Prime Minister Ali Lamine Zeine ya je ya shugabanci wani abun, ya musu wata tambaya guda duka mutanen da suka halarta. Ya ce da Allah ku diba ku dukanku jikinku, kayanku da takalmanku, idan a ƙasashen AES ne aka yi shi. Ya yi wannan abu ne Prime Minister Ali Lamine Zeine don ya jayo da hankalin wa'annan mutanen da cewa yanzu lokaci ne na AES da mu yi kamfanunnuka namu na ciki, mu yi masana'o'i namu na ciki. Har ma taken wannan taron da aka yi shine industrialisation da production locale, a yi masana'o'i a ƙasashen AES kuma mu riƙa yin Abubuwa a cikin ƙasarmu, ko kaya ko abinci ko magunguna ko ma wasu na'urori ne. Wannan ita ce tafiyan da yanzu AES take ƙoƙarin ta yi. Sannan kuma muna tunatar da ku da cewa akwai foire, taron baza koli, wanda yake haɗa duka 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati na ministrorin kasuwanci da ministrorin masana'o'i. Muke kiran 'yan kasuwanmu, musamman ma na Nijar da Nijeriya ma, idan za ku iya zuwa Niamey, gaskiya in dai kuna da niyya a buɗe masana'o'i a cikin ƙasashenmu nan, don su ne gaskiyan ci gaban ƙasa. Ƙarshen labarunmu kenan na yau insha Allah, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya kawo mana ci gaba da tsaro da ƙarin haɗin kai a ƙasashenmu. Allah ya samu dace.